To fa, Ibrahim Traore fa ya ba wa ƙasar Rasha lasisin haƙar ma'adanan ƙasa a ƙasar Burkina Faso kusan har na tsawon shekara 9. Inda wannan labarin ake tunanin fa dole fa wannan labarin ya ɓata shugaban ƙasar Faransa rai. A ɓangaren kwa, ɗazu-ɗazu shugaban ƙasar na Burkina Faso fa ya dakatar da duk waɗannan masu aikace-aikacen na kan titi da aka gayyace su tun na tsohuwar gwamnati, wanda har yanzu ba su gama ba. Duka aka ya faru ne sanadiyyar tsadar da suka yi wa wannan aikin da za a yi ne a ƙasar ta Burkina Faso. Wannan dalilin yasa shi kuma Ibrahim Traore ya ga cewa fa wannan abin kamar fa zai zama ɓata kuɗin ƙasa ne. Wannan dalilin yasa ya dakatar da su su 100. Wanda daga bisani ya je iyo da kayan aiki guda 1000, akwai excavators da kuma graders da dai sauransu. Bari nuna muku cikin bidiyon nan.
Nous sommes confrontés depuis quelques années à une barbarie sans merci. Nous avions décidé à un moment de prendre nos responsabilités et de redonner vie à la nation. À ce moment précis, il s'agissait pour nous de faire un choix. Soit nous sommes burkinabés ou nous ne le sommes pas. Notre dignité, notre fierté, notre honneur, ce n'est pas à marchander et nous nous battrons pour cela. Ce qui a conduit à certains choix.
Bayan wani abin da ke faruwa ne kuma sai ake tunanin cewa fa shugaban ƙasar Faransa lallai ƙila hawan jinin sai tashi. Kun san dalili? To saboda wannan damar da ya ba wa kamfanin Nordgold da ke ƙasar Rasha damar haƙar ma'adanan ƙasa a ƙasar Burkina Faso. Bayan kuma Ibrahim Traore ya sa ƙafarsa ya yi bal da su Faransa ɗin daga ƙasar. Kayan ce ƙarshen kalmar ma Ibrahim Traore fa ya ce fa, "I am busy serving my people." To a halin yanzu dai alƙalman Turawan Yamma suna tunanin cewa fa a halin yanzu ƙasar Burkina Faso daga nan ne za a fara haɗa kan 'yan Afirka baki ɗaya. Wannan dalilin yasa suka sa masa ido, sannan kuma suka wakilta wannan General Langley ɗin a matsayin wanda zai ƙoƙarin ya ga ya ɓata Ibrahim Traore a idon duniya, daga baya kuma su shirya abin da za su shirya. Shin wani fata kuke shugaban ƙasar Burkina Faso? Long live Africa.